Nama ko a ina ne. Kuma wallahi kar ka sake ka kawo naman nan ba da suna ba.
Hoɗi.
In ka kawo ba shi, wallahi sai na gane, ba zan ci ba.
To. Ko mu leka.
Kar ka sake ka kawo ba irin wancan naman, wallahi ba zan ci ba.
Danyen gogo soyayye.
Soyayye fa nace maka, me zai da ɗanye?
Kankat, inda kuka zo an gama. Kankat, inda kuka zo an warke.
Alaikum.
Ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata.
To lafiya ce?
Lafiya kalau nake, menene? Kai, ni wani abu nake nema da Allah kana
Tun da na tambaye ka akwai magana.
To kamar maganan me?
Madalla.
Me zan faɗa?
So kake in ka bari ya wuce.
Kaga, ni na da ka gani. Sirri ne da ni. Kuma baka isa hakka mutu ba za ka san mene ne da mene ba.
A to da tashin farko kai da matarka ba zaman lafiya kuke ba. Kuma yanzu ma sako ya turo ka ka nemi mata wani abu.
Da aka yi ka sani?
Ga hannunka. Ayya, ta da ita.
Wa?
Ba da gantali.
Gantali?
Wata algara ce gantali. Matakar ta hau bayan ka tana ta hau, tana ta hau. To har zuwa kwakwalwar kanka. To in ba rabuwa kai da ita ba, ba kai ba kwanciyar hankali.
Subhanallah. To da za a yi don Allah?
Madalla, shi ne bayani. Tun da na tambaye ka, tun da na tambaye ka, kai ka san akwai magana.
Eh, akwai.
Ah!
Zo gobe kenan.
Dan daga mun, dan daga mun daga mun. Yau. Ta harbe ka. Ta harbe ka. Abin da za ka yi mun. Kana buƙatar taimako. Ina zabo mai dan mai wannan. Dan daura, dan daura. A ka san zabo dan daura ko? Ka samu guda biyu ka zama to mun. Ka samu mun dan daura ƙwaya biyu.
Inda kuka zo an gama.
A'a, kai dan Allah ka damu.
Inda kuka zo an warke.
To.
Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna
Na'am.
To saurin da nake yanzu, in ko na samu malam kankat.
Na'am.
To komai ya zama man kankat. Na samu hutu.
To ni zan gaya maka wannan.
Allah.
A'a.
Kai ma.
Ai shi da kake ganin sa nan.
Eh.
Ni ka san wato yanzu bana ma iya faɗa sunansa. Ah, to Shaibu ne ba. Kuma abokina ne.
Na ba abuta da irin wannan.
Kuma ba to ya za a yi?
Kai, ai ya wuce nan.
Ba na miƙa masa hannu yanzu. Saboda kankat ɗin kankat ɗin ne. Ai tun da wato kankat ya yi min wani abu akan wannan ɗan wajen Haladu.
Eh.
Da ya shiga wani halin rashin lafiya, yadda ka san wato yadda ka san mai aiki da isko ya kankare muku. Kawai cewa yi masa kaza, yi masa kaza, yi ma nayi, har yanzu kaga Haladu nan karkar yana harkarsa.
Ya
Yaro gashi ne yanzu ya miƙe.
Ni shi ya ce da ni.
Eh.
Kawai haɗuwa muka yi da shi.
Eh.
Daga nan ka abu kaza yana da muka abu ka duk yana faɗi, kai ka ce yana zaune ne a wurin. Sai da muka gama ya ce da ni duk abin da kake kamo hanya ka zo, ina neman ka a warware maka koma.
Shi ya ce ka je?
Shi zan zo mana.
A yi tafiya ka.
Allah.
Wallahi tallahi wallahi tafiya ka. Ai bari ga maka wani abu. Shi babban matsalar ganin kankat. In kana so ka gan shi.
Eh.
To in ba hankali ba nan matsalar take.
To me zan bashi ani yanzu?
Wa? Kar ka masa magana kuɗi.
Allah.
A haba haba ya wale.
To.
Ka je tun da yace ka je kuma shi kirawo ka.
Eh.
Ka ƙyale shi ka je ya gaya ma duk abin da zai gaya maka. In ya so in ya ga dama sai ya gama duk biye maka bayan da zai ma sai ya tashi je ka. Kankar kenan zai je ma tashi je ka kawai.
Allah ya aiko.
Haba haba.
Allah ya jika mu da wannan.
Amma in kai masa magana kuɗi.
Eh.
Ya iya shato maka abin da baka iya bashi ba.
Kaga kuma ka biya shi ba ka shiga tashin
To ja bakin kai shiru. Eh. Ja bakin kai shiru.
Duk abin da muka yi zan zo shaida maka.
Kar ka ji komai. Abu ne ya sa riga ma an gama kawai. Kar ka ji komai.
Kafin mutane ta cika ba.
Ba da shi ce ka je ba. Allah ya bada sa'a. Cap. Ai kankat din kankat ne kuma sai ka je tukuna yadda kuka yi zaka ga kankat din anan. Cap. Kai.
Malam gani.
To al'amarin ki fa ya ta'azzara.
To.
Jiya kwanan aiki ne. Turare ko ne wanka da yaho cikin bokiti.
To.
In na kandama su taru. Su tun kun jingu. In na kuma ɗebo wani kuma kandama sai su watsi.
To.
Digir! Sarki aljanu ya ce ya yarda. Amma abin da za a biya a biyan buƙata me zai hana ni in aure ki?
Aure kuma malam?
Haka ya ce. To shi musulmi ya dan musulmi ne. Da in ƙyale kike faɗa cikin masifa. Amma mun in daure in aure ki, kewa kuma dole ki daure ki aure ni. Amma in kika biye wancan katon kashin gubar iya da kika yadda ya aure ki, to kin mutu. Su kashe ki, su kashe mahaifiyarki, su kashe mahaifinki, dangin ku har ƙauye za su bi su, su kashe su, su kashe su, su karkace su. Ɗaya bayan ɗaya.
To malam, ni dai in haka ne na yadda gwara a yi auren nan.
Yanzu sai ki hanzari ki je ki nemo da kuɗi a hannunki.
A babu kuɗi yanzu.
To sai ki sanya yara wata farin fuji ma za ki je ki nemo kuɗin sayan gado da katifa. Shi aljan za a yi biki in ci in dai hiti a yi biki, to abin da suke buƙata gado da katifa, kuma katifa ne irin ɗin nan.
To malam, me zai hana aljanun su su kawo mana tunda su suka faɗi abin?
A no, shi ne su abin da suke buƙata kenan, kamar yanka ne. To kina siyan gado da katifa kin tsarki kenan, to kin fita kunya. Da abin da kike buƙata a duniya za su yi miki. Kina hawa kan gadi katifa nan kan gangaren nan sai da ki tit.
Shikenan, zan yi ƙoƙari.
Yawwa.
Ko me ya samu ne? Sai ba mun kai jama'a kake tun da kai mun magana gaƙi.
Ni wannan abin a lokacin sun ji kamar man bashi.
Me?
Shaɗin mutanen nan mana.
Wa'anne mutane?
Aljanu? Kin ga na Rasha sun zo, na Alƙahira sun zo, daga Ghana sun zo, jirgi jirgi maka ne suka rinka sauke su. Suka zo suka taru, akwai na mota, akwai na babur, akwai na jirgin ruwa, duk suka zo suka nan a gidan ƙofar gidan suka zo suka taru ɗan
Wai ka san ku da wa kake magana?
Da ke nake magana mana.
Halima ce ko wadda muka zauna muka shirya wannan abin kan ma wani ya zo mu. Muka shirya wannan abin amma kuma yau ƙaryar ta kare har ta zo kaina.
To kin ji abin da ce miki?
To me zaka ce mun? Ina jin ka faɗa min, ba ni labari a kabir miki.
Wayan suna kuka, wayan suna tumami. Na fita na ce me?
Su aljanin.
Eh? Na fita daga wasawa.
To.
Ita kawai kuma shi kun cikin unguwa kuna ana mutane bacci, sai dai mutanen ba ji suke ba. Mu abin da muke so, mu abin da muke so. Yarinyar nan take zuwa gurin ka nemo taimako. Kawai ka aure ta, in ba ka ba mun wallahi ba za mu yadda ba. Mu ba za mu yadda ba. Mu ba za mu yadda. An da ya ba da huji ba. Bayan sun taka sun ban miliyan 3 da gani. Kin ga a cikin azumi akwai abin da mace, akwai jira, akwai shi da rigansa. To abin da fa yake ne. Wani kato da wani abu gundumi mai hannunsa. Wanda yake kuma za ka aure ta ba, ka ban mu da shi, mu za mu gunduwa gunduwa da shi, mu sa masa fulla fulla, za mu yi mai yaga yaga, za mu yi mai ɗaiɗai, za mu yi masa fulla fulla, kafarsa ɗaya daban, mu cire masa kai, mu yanyanka shi, mu fatattaka shi, mu tsine masa.
A'a. Dan Allah tsaya. Wai duk waye ake zanga-zangar sai yayi auren ne a wai kai.
Ni suke da ni suke. Sai ka aure ta. Sai na ce to ku dai haƙuri.
Wa za ka aura?
Ita ɗan mana, ita yarinyar mana.
Wata yarinya?
Wadda ce biki. A
Wace ce ka ga?
Rabi.
Dole ka fara mallar rufe mun baki. Ai inda nake jira ka zo yanzu ka zo. Dama duk na ga take-taken ka. Duk wani motsin ka a cikin gidan nan ina fahimta da shi. Oh, ta nan ka zago? To ai aljanu ne suka zo ba mala'iku ba ko? To ai da sauƙi. Akwai ayar Allah da za ta ci mutuncin su. Tunda ba mala'iku ba ne suka zo, na gode Allah. Kuma wallahi tallahi ƙarya kake. Ba ka isa ba da ka kai har su din ba ku isa ba.
A'a, ki bar ki bari na ga wani abu a hannun jajawur kan su je su karɓa miki. Ya wani musifa.
Allah na zo in ji kishiyar mai yaji ta ce annabi kya koma. Ai ba wani abu mai jaji ka zo da shi ba. Kaka sa ne ka tobarar da sama za ta rubutumo mana wannan rufin kwanan cikin kwa kanmu. Ba zai yiwu ba.
Ba kuma za a yi ba. Ai tuntuni nake ganin alamunka da ka kai har ita tana tafiya sumi sumi. Shi yasa na ce ka karɓi wani abu, ka ce wani wai tausayin da kake ji wai za ka samu mata miji. To yau na jira na ga ka zo inda nake jiran ka zo din, ba kuma zai yi ba. Wallahi tallahi in kuma aka ce ba haka ba, mutum ya ci duka a cikin gidan nan.
A'a, ni abin da nake gudu kar su je su turbuɗa miki wani abu shirye miki ya gagara.
To tsoron wa nake ji ni bayan Allah? Ai babu wani ɗa wallahi daga mutum har aljanna fi ƙarfin sa bijai sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me za a yi, me kuma aka yi? Me jiya ta ballanta na yau?
To shi kenan.
Da kai da su din zan muku dakan kaura a cikin gidan nan.
Aljanna?
Tas.
To shi kenan.
Ka ji min rashin mutunci kiri-kiri.
Shi kenan.
Wato an zagayo an rakaɓe da bayan bayan Allah. An musu sharri. To ni in ba su magani na ba, kai da kai masa ƙarya zaka je wurin kwanciya, zaka ga yadda za a riƙa sama da kai ana sako ka.
To shi kenan.
A'a, zan fa wallahi ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye ni, ina gaya maka.
Ni dama na ce musu kun ga baiwa Allah nan masifafiya ce, kar ku je ku ja mana abin da za a zo a tashin hankali, ko ba gaskiya ba? Sai ya ce wani mai kula kula ido ta ki ban da ita zan ma don wanda ya ce ba ka aure ta ba sai na guna abu burmuri hannun sai ce da nan zan bur abu ta baki zan burma masa kowa ya shi sai ya fita nan.
Wato masifafiya ce ne aka In bai burma min ba, kai za su burma maka. Tunda kana yanka musu ƙarya, ai su ma bayan Allah ne. Tunda kana yanka musu ƙarya, su za su yi mun maganin ka. Mu je zuwa ni da kai.
Kai zan yi aiki.
Aikin me za ka yi?
Aikin aljanna.
Aikin ƙarya, aikin da muka zauna muka shirya magana.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka tuna fa da Allah. Mai magani kai ne. Mai magani shi ne.
Hajara, ina za ki haka?
Wallahi kin ga gurin malam mai kankat zan je.
Ke kuma matsalar ki da zaki je gurin kankat?
To kin ga duk kaya na suturuna na ɗauka duk na siyar. Zan tafi Saudiya amma sai walawala ake yi.
Ai ku gari ki sauri ki je gurin kankat dan ni yanzu haka ma daga gidan nake, a can na kwana. Wallahi ya mun aiki kuma na ga nasarar abubuwa nan sai buɗuwa suke ta yi. Ki sauri ki je dan layi ake.
Ai ko to tafiya zan yi dan an ce aikin sa kamar yankan wuka.
To yanzu haka ma in gaya miki kafin na fito maza suna shiga, mata na shiga, ana shiga ana fita, layi ake a gidan.
Ai ko to bara ki gani in tafi. Zan yi sai a cika gidan in zauna ina bin layi.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin duka. Mata maza ku zo ga mai maganin. Mai magani na mata. Mai magani na mata. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Komai kake ciki ka
Ina jin ka.
Wato zangina.
Allah gafarta malam.
Da farko za mu yi saukar Alƙur'ani.
To.
Kullum za a yi sauka ɗaya har tsawon kwana 7. Za ka dinga zuwa kana karɓar rubutu.
To.
Shi ma wannan rubutu tsawon kwana 7. Sannan za a yi wa yara sadaka. Alewa ce, ƙosai ne mai ɗumi, a ɗaɗɗaban su ma Ubangiji, saboda Ubangiji Allah ya biya buƙata. Wannan shine abin da muke nema. Idan aka gama wannan gabaki ɗaya, kuma shi wannan Alƙur'ani da za a karanta sauka, saboda girma Alƙur'ani da darajarsa shine dalili. Shi wannan rubutu da za a yi, aya ce za a rubuta maka ita: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasba. Shi wannan wa man yattaqillaha, abin da yasa ba zan ce ka je ka karanta ba, saboda muna gudun kada ka je kai kuskure wajen karantawa, ka riƙa cewa kaza kaza bayan kai ne baka faɗa kalmomin daidai wa daidai ba. Amma za mu kalla, za mu rubuta daidai wa daidai, mu bi sawu mu ga ba a yi kuskure ba. Wannan sadaka kuma a kammala ta. Wannan shine abin da za a yi. Ai kaji.
A
Ya ban ji ka ba. Ai duk abin da kake faɗa ina ji. Na kuma ji duk abin da kace. Amma ni abin da nake saurare har yanzu ban ji ka kawo ƙarshen magana ba.
To ina ne ƙarshen?
Ƙarshen magana a ce min buƙata ta za ta biya bana. Ni da na zo neman biyan buƙata kuma a yi min wasu lissafe-lissafe, a ƙarshe ma za a je a yi sadaka a yi waye da waye, kuma ba a ce min ga buƙata za ta biya ba. Saboda Allah fa.
To, Zangina.
Ina ji.
Shi biyan buƙata a gurin Allah yake.
Eh?
Duk biyan buƙata na ce a gurin Allah yake. Idan duk aka gama wannan, sai mu zuba wa Allah ido. Ya biya buƙata sanda ya ga dama.
In a jira bayan an yi hakan ya jira.
To na yi kuskure. Gaskiyar magana ba nan ya kamata na zo ba.
Ye?
Tunda ni daman da aka yi min bayani an ce min wajen aran mamalan mai salati da aran mamalan kankat. Shi ana faɗa nan take zai ce ga buƙata za ta biya. Amma malam na zo sai wani kewaye kewaye kake mu.
Zangina, wallahi tallahi kankat Allah shine kankat. In dai ba Allah ba, ba shauran kankat. Ka gane wannan fa.
Ni
Allah shine.
Yaya.
Gaskiya ba biyan buƙata a gunka.
Abi?
Na'am.
Yaushe kika fita?
Ɗazu.
Yanzu Habi, ba na gaya miki ba ce duk sanda zaki fita ki gaya min sannan sai ki fita. Wato tunda kin ga yar uwarki ta yi bacci shine kika sa takalma kika fice. To ina kika je?
Gurin malam mai kankat na je.
Kan Kan
Kankat. Kankat.
Kan
Kat.
To ba ga irin ta nan ba? A gidanka ma ba a gamsu da kai ba, Allah gafarta malam. Yarinya a gidanka mata ta yi ta tafi wajen mai kankat ballantana ni. Ai kuskure ne wallahi da na zo nan. Ga inda buƙata take.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai aka yi yaya?
Ina zuwa yi min wankan magani, ya ce yanzu buƙata ta riga ta biya, daga yau zuwa gobe. An riga an gama.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Habi, kina da hankali ko kina cikin halin kalinki?
Allah gafarta malam, na ma yi kuskure da na ce ma a ran ma. Ni ka ga tafiya ta. Gara ni ma in wankan magani ne ai mu.
Habi? Habi, cikin hayyacinki da hankalinki da nutsuwarki da limanarki aka kika je kika kwabe, kika yi zigidir, kika yi tumbur wani ƙato ya miki wanka.
Ni na gaji da yau gobe yau gobe, kullum ana samun rana, har yanzu abu ya ki karewa. Na gaji a ce min yau a ce min gobe.
Yanzu Habi, wankan gawa ma wankan gawa Allah da manzansa sun ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, wani kaza mai alaka da kai ko wani kaza ko wance kaza su za su yi maka wankan gawa. Amma da ranki da lafiyarki ki je ki zigidir ki tumbur wani ƙato yi miki wanka wanda ba muharramin ki ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah wadan wannan iya shege naku. Allah wadan wannan a gidana aka samu mai zuwa wajen kankat. A gidana ba wani kankat sai Allah. Allah shine kankat. Daga Allah babu wani sauran magana. Ko 'yan tatsuniya ma ba kya ji da kunnanki ana daga Allah aka ce an kashe baki, babu sauran magana. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Aran ma. Sani, ka ji an ce kana nema na.
Sani ko?
Eh.
Sani to bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka san an ce shirin zaune ya fi na tsaye.
Kwarai da gaske.
A Mamar Sani.
Ina ji malam.
Wato abin da yasa nake neman ka. Wato kana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin da yunƙurin tabbatar da kwamacala a garin nan namu.
Subhanallah, ni kuma malam.
Akwai wani bawan Allah da ya zo yake a garin nan ya yunƙuro da wani abu sabo. Wai ana kiransa Malam Kankat.
Oh, mai kankat?
Eh. To duka na ji bayanin ka ɗauki yarinya budurwarka ka kai kun je gurinsa domin ku samu wani abu a wajensa.
Gaskiya ne haka.
Wata biyan buƙata.
Gaskiya ne haka aka.
To Sani, abin da yasa nake so na daɗe maka faɗa. Ka sani cewa babanka abokina ne, amina ne.
Gaskiya ne.
Kuma yau ba shi da rai.
Gaskiya ne.
To duk da ba shi da rai, ba za ka bar tafarkinsa na gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To bin hanyar wani mai kankat, to bin hanya ce ta ƙarya. Allah ya ji kan malam ya ce mana idan roƙo gare ka, ka roƙi Allah ta'ala, shi kaɗai ke bawa kowa. Wallahi, wallahi Sani, duk mutumin da bai nemi abu a wajen Allah ba, to ba zai samu a ko'ina ba. In dai Allah bai baka ba, to fa ba mai baka.
Gaskiya ne.
Kuma Sani, shi wannan mai kankar da kake gani ba shi da komai sai kambun baka. To addini ya yarda da kambun baka. Haka ne. Amma ba kambun bakan wanda yake daga Allah. Domin ana akwai wani abu lakani da ake kiransa kurkura. Matsafa na yi, waɗanda ba matsafa ma suna yi. A yi tsafi a kurkura kaza, a kurkura kaza, a kurkura kaza. Da ka faɗa abu sai ya tabbata.
Haka ne.
To shi kuma ba shi da komai, baiwa ce Allah ya ga dama ya masa, kuma bai san ma ya zai amfani da ita ba.
Shi kenan.
Dan Allah dan Annabi a kiyaye.
Allah ya
Duk abin da kake buƙata nemi gurin Allah.
Shi kenan.
Ai kaji.
Na gode.
Wallahi da mahaifinka da rai ya ji wannan labarin, in baka sa'a ba wallahi duk girman ka saya da ke ka.
Gaskiya ne.
Dan mahaifinka mutum ne na Allah na Annabi. Duk abin da ba a tafarkin Allah da manzo Allah suke ba wallahi ba ruwansa.
Gaskiya ne.
To a kiyaye.
Na gode.
Ba wani kankat.
Na gode.
Kankat ƙarya ce kurum.
Na gode.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ya ma albarka.
Amin, na gode.
To Allah a kiyaye.
To, na gode.
Yawwa, tashi je ka.
Aha. Bismillah.
A tabbata da asuba a gaya wa Ubangiji ko me ake nema zai biya.
To shikenan.
Yawwa. Kai.
Sani.
Na'am Rabi.
An ce wai kana ta nema na, lafiya?
Gaskiya ne, neman ki nake Rabi. Wato ba wani abu ne yasa nake neman ki Rabi. Illa ina so in sanar da ke magana akan kankat.
To ina ji, faɗi.
Maganar kankat ɗin nan ƙarya ce. Gaba ɗaya na bincika ta. Na tabbatar da ƙarya ce. Shi da matarsa suka haɗa abubuwan da suke cutar al'umma.
Sabida na ce na daina son ka?
Rabi kenan. Ba magana so bace yanzu. Maganar na zo in gaya miki gaskiya ne. Ba wai dan kin ce ba kya so na ba ne, ina so in nuna miki cewa shi fa wannan kankat din ba mutumin kirki ba ne. Damfarar mutane yake, hasali ma matan mutane yake tarawa su kwana a gidansa, wai zai musu wankan magani. Sai tsakar dare kuma yake wankan magani. Shi ne da na samu wannan bayanin na ce ya kamata in zo in sanar da ke don ki gane duk in ma na fuskanci shi ne ya haɗa mu da ki. Idan kika je kika gane gaskiya, to in la'alla ma dawo daidai wa daida. Ina fata kin gane.
A'a, ai sai ido na ya gane mun gaskiya tukunna ni zan yadda.
To yanzu ai zaki amince mu je ko?
Mu je din.
To shikenan. Mu je.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat. Shi ne ke ba da maganin nika. Kankat. Mata maza ku zo ga mai maganin. Kankat. Mai magani na mata. Kankat. Mai magani na mata. Kankat. Komai za ka yi sai ka ji tsoron Allah. Kankat. Komai kake ciki ka tuna.
Na rantsa da Allah ba zan yi. Wallahi tallahi billahi alqudrati ba zan yi ba. Ni za a yi wa rashin mutunci ne? Iya shegen ni za a yi wa?
Alƙur'an gida.
Ana ga mata.
Zangina, zo mana.
Kan ma ka bani haƙuri, ba ruwanka.
Allah dan Zo.
Na ce ba ruwanka.
To. Ina za ka haka?
Ina gaya ma yadda na fasata ɗin nan yau ko a ran ma malam Ɗahiri bai sai hana ya ce na bari in bari ba.
Subhanallah, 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 subhanallah. Idan hankali ya bata, to hankali ne yake nemo shi. Idan ranka ya ɓaci, kada kai kalmar da take zagi ce ga iyaye da yan uwa.
To.
Ma'ara ma ɗaya da kakanka ne.
To.
To dan wanda ya fi shi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a fasace fa nake fa.
Ga ya mun bai faru, ka sauke, ka sauke. Kai haƙuri, ga ya
Wannan azalimin shedanin malamin wannan mai kankat ni yawa rashin mutunci, ni yawa rashin arziki. Wai na je da buƙata wajensa, bayan na je na mai bayani ya ce abin ba a gare ni ba ne, ga matata ne. Na kai matattawa, yanzu ake gaya min tana can an mata tambar, yana mata wanka tambar fa algafata malam zige dar zige, wa ya san iya abin da ya faru.
Wa iyazu billahi.
Saboda haka ni yanzu zuwa zan yi yau yau ba shi ba kwanan
Dan Allah, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi.
In kana da yadda zaka kuje a fara haka mai kabari kafin na je.
In Zangina, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi, ka saurare ni.
Ina sauraron.
Saurare ni da kunnan basira, dan Allah, dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, ina sauraron ka.
A idan baka manta ba na gaya maka, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Haka ne ko? Kuma Allah shi yake biya wa wanda ya ga dama buƙata, ya arzuta wanda ya ga dama, ya talauta wanda ya ga dama.
Haka ne ko?
Gaskiya.
Kuma duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya ishe shi. Na gaya maka wannan tun farko?
Eh, ka gaya min.
To abin da nake so da kai, da Allah da Annabi. Idan ma wankan maganin nan an yi shi, abin da zai faru ya riga da ya faru.
Mai ɗaki na fa. Mai ɗaki na, sirri na, an mata zigi dar, an tuɓe ta tambar haihuwar uwata. An je eh.
Wai jawo? Wai jawo?
Shi ya ce a kai ta.
Dama an ce daga ƙin gaskiya sai bata. Yanzu a ina duk wanda ya hau motar kwaɗayi to zai sauka a tashar wulaƙanci.
Shi ya ƙi gaskiya kenan
Wannan shine abin da ka haƙura yanzu kaga aiki wannan yanzu ka ce ka dake shi. Misali, idan ka dake shi ya mutu, hukuma ta kai ta ɗaure ka, ƴaƴanka, iyalinka, ina za kama ƴaƴanka ƙanana ne. Kuma sannan idan ka kashe ɗan adam, ranar lahira ba tsira za ka yi ba. Ka gane?
Eh.
Idan ma wani abu ya faru, wal'alla na zina ne, wal'alla wata aika aika ce, sai a yi masa hukunci.
Eh. Eh. Dan cire magana zinan nan, dan ni sai a zuciyata yana riƙa jin bayan wankan akwai wani abu da ya biyo baya ne.
To ina zangina?
Gani.
To Allah zangina. Ba ni wannan abu. Ba ni saki saki zangina. Zangina, abin da zan nuna maka yanzu, Allah ne ya kawo dalilin da Allah zai shirye da kai ka daina wannan aika-aika da kake yi. Aika-aika shine ka je ku yi tarayya da wani abota wani Allah ko a nemi biyan buƙata a wajen wani ba Allah ba. Shine aika-aika. Shine ta'adda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga daga yanzu kai ba za ka ƙara zuwa wajen Kankat ba.
Ba zan ƙara ba wallahi.
Ita kuma sai ka hana ta zuwa.
Ba zan ƙara ba wallahi.
To wannan A kiyaye.
Allah ya da ba zan ƙara ba. Ba kuma zan batta ta koma ba.
Da ka ji wani ma ya ce zai je wajen Kankat, me za ka ce mar?
Eh, zan gaya mai gaskiya.
Saboda mai kai kaji a jika.
Amma dai har yanzu abin yana so su zuciya.
Har yanzu ka saka annabi, annabin haƙuri ne. Annabin daidai ne, ba annabin kuskure ba ne. Idan ka da kar ka yi kuskure, baka bi shawarar annabi ba. Annabin haƙuri ne.
To na Na bi shawara annabi na.
Kai ma kai haƙurin. Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa. Kai dai ka kiyaye daga wannan karo, kar ka ƙara zuwa gunsa, kar ka ƙara barin ta ta ci.
To, na gode sosai.
Yawwa, alhamdulillah. Ba fa gane abin da ke nufi ba. Da rana ki zo ki faɗa min ɗakin miji. Da daddare ki zo ki kwana a gida a ce za a yi wankan magani. To abin da nake so da ke, kar ki ƙara. Kar ki ƙara, kin gani na ɓacin raina ba mai kyau ba ne. Ki kiyaye ni wallahi.
Kin ga dakata. Mijinki mai magani ne, kin san aikin shi. Dole in shigo cikin gidanki saboda neman lafiyan jikina.
To bari yau in gaya miki, mu fito mu yi ta ta kare keke da keke. Ƙarya yake yi, ba wani malami ba ne shi. Wannan abin da kika gani zama muka yi muka shirya shi. Na dai san abu guda ɗaya kawai, wannan mutumin yana da karfar baka.
A wajen Ke san haka ne ko?
na sani. Eh.
To sai kuma kice ƙarya ne?
Ƙarya kake yi, ka san me ya zamanta da mijinta?
Idan ban mai da ke rodi ba, shege nake.
Idan baka zama siminti marfin rodi ba, ni kuma shegiya nake. Duk ba dukan kura da gwada ba ne, me mu za a layan cewa?
Ba da kuwa ce akan ta arzanta ba da kuwa ce.
Jangarai ne ko kuma kuka bulukiya. Daidai na kare ita wallahi. Ni bulala ce maganin aljantan uban gala mai marka ba take ban wuri.
To ai ni ya mun aiki na gani. Na ga aikin.
Ya dole miki aiki, kin gani mana, tunda an shiga cikin wannan kangon ɗaki ƙarfe 3 na dare an yi wanka, an shiga ƙarfe 2 na dare an yi wanka, an shiga ƙarfe 1 an yi wanka, banda nan ɗaki da ake rubuta. Ai dole dama ki ce kin gani. Fita.
Arzanan nan da ja ita fuska ja fuska.
Abu ɗaya kawai zai sa ƙyale ka, saboda an ce kowa ya ce ba aljan ya ce ba Allah.
Kankat. Inda kuka zo an gama. Kankat. Inda kuka zo an warke. Kankat shi ne ke ba da maganin nika. Mata maza ku zo ga mai magani.
Kankat fatawa kullum. Salamu alaikum.
Wallahi ka kiyaye ni. Ƙaryar aljarin hata.
Salamu alaikum.
Malama, ki fita kake zama.
Salamu alaikum.
Wallahi ba zan yarda da wannan ba.
Fita! Fita! Kai gaba!
Aiki kake ba na gaskiya ba ne.
Eh, fita! A gaida su.
Shi za mu duk abin da kake mun na ƙarya ne.
Ke ce a nan gidan?
Abun ta ma za kai?
Kin wulaƙanta ni.
Kai!
Bai wa Allah.
Magana fa nake.
Yake bai Allah.
Wato kan da za ka abin da aka yi a gida bai yi ba sai an biyo wa ko?
Bai wa Allah. Me faru? Ke da mai magani.
Waye mai magani? Ƙarya yake yi, ba wani magani.
A kake mun haka. Ga iyali na kullum shi ne yake bata magani?
A to, wannan ce mataka?
To an gama. Duk abin da za a yi an gama. Wankan magani yake mata. Ina zaune na yi da baki na hankabe shi ina bacci. Sauro yana ta kaɗe min duwawunsa a cikin baki, ashe sun suna ta wana wankan magani tsakar dare.
Wankan magani fa sau ɗaya ne tak ta zo, bayan ta kwaɓe ta ce ba za ta iya tuɗa mayanta ba. Na ce ba za ki iya barce eh. Na zo na tuɗe mata mayanta. Wankan magani na ba
Da wani tsumma ƙarfe ido.
Ah, na azarin ne wankan magani.
Wallahi zan kwaɗa maka mari.
Mai ramin shi wallahi ba da saboda ƙarya yake.
Ka cuci jama'a.
Wa alaikum assalam. Yawwa, alhamdulillah ga ɗaya.
Kin gani ko?
Ka ga wannan yarinya?
Hayaniyar da muke jiyowa kenan. Kin gani ko?
Ka ga wannan yarinya? Babu abin da bai ce mata ba. Wannan ne wanda zaki auren ko? Ba ku ban san zancen auren ku ba.
Kwarai da gaske.
Shi ya ce ka ta aure ka. Matsiyaci ne kai, ɗayan masallaci ya fi ka daraja, kai kuta yauman ne.
To.
Har cewa zai wai mutanen su sun ce zai aure ta.
To. To kin dai
Wankan magani ita ma wannan yawan wankan magani fa.
Ke ba ai barka
Mata auren kwana ta tare da shi.
Yanzu ke ba ai barka sunan mace ke?
A ƙyale shi,
Aka rama Haka.
Allah ya tsine miki.
Aka rama kallahu kake dan tsaya daga nan. Kin ji ko da kunnen? Tsaya mana. Tsaya mana. Haba. Haba. Araba kake ko aran ma?
Ai wannan ku yi masa abin da duk za ku yi.
Ni wallahi kamar kake mu da kanan bawa. Wallahi.
To ba shi ba ne.
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Zai ga kanan bawa ta.
Ai nace ba shi ba ne. Ba shi ba ne na gaya maka.
Wallahi Kai wallahi hadu.
Araba. A duka.
Araba mun
Kai da Allah ku zama ka kuma ni wani shashasha mana.
Kanan bawa ta.
Sai Saudi Arabia ce ba Sudan.
Yanzu ku shiga ku ban mu da shi ko?
Ke ce mata aure shi gaskiya.
Shikenan malam. Dan Allah dan Annabi ka ku saurara.
A ba za mu saurara masa.
Kuma hukuncin duk da ya kama kuma
Ba za mu saurara masa ba. Ba za mu saurara masa.
Eh, ai gaba.
Eh, mun gode. Mun gode. Sai kuma ke ina son san tsakanin mu da ya mun gaskiya.
Da ka bata sai kun je gida.
Kun je gida. Ku je.
Na ke bari ba nan ba cikin ba. To Allah da Allah ka ga mana gaskiya abubuwan da aka yi. Ka faɗa mana dan Allah tsakaninka da wannan baiwa Allah. Ka abin nan ko ka Da ka in ka ƙara kamanta maka da wani sai in share maka wani.
Ni kamata ke mun ne ita wannan.
Kaman banza. Ina maka da kaman.
Ita wannan sau ɗaya ne. Wankan magani.
Inda kuka zo an
Ke bayani na shi ko na
Wallahi cikin naka ne.
Na kin ga na ce ki ga mun gaskiya. A ke san nawa ne kika zo ki aka miki wankan magani? Matsiyaci irin wannan ki tuba ki ziki dir da farin wani. A ba zai faɗi yadda yake.
Wankan magani ma sau ɗaya ne ma.
A zan tafi ka saboda Allah. Ita wannan matar ta cikin ta wata 2. Ka faɗa dan Allah ta annabi na wani ko naka ne mai magana nan a ƙare lahiya lahiya.
Ai lamarin Ka je ni lamarin abin da yake faruwa.
rigima eh.
Maza ku zo ga mai maganin.
Ita ta ce wata 2 ko? Ni kuma wani ɗaya ne ba a ci. Wani ɗaya ne ba a ci.
A wata 2?
A wata 2.
To naka ne. Naka ne. Saboda a wancan wata 2 zuwa wata 3 ban ba lahiya nake ba. To shine kai ka
Ka san ita jaraba. Ita jaraba.
Za ka ga jaraba.
Hawan hawa.
Za ka ga jaraba yanzu ka zaɓi da yi yanzu? Ba Allah. Ba Allah zo nan.
To.
Inda kuka zo an gama. Inda kuka zo an warke. Shi ne ke ba da maganin nuka. Mata maza ku zo.
Wajen ina yayi?
Ko ba gidan. Ko ba gidan.
Magani na mata.
Ba ki kin hutu.
In kin haihu ta koma gida.
Magani na mata. Komai za
Ko duka su samu. To shikenan. Kana bakin ƙofar gidan kai.
Komai kake ciki ka tuna fa da Allah. Mai magani kai ne. Mai magani shi ne. Inda kuka zo an gama. Inda kuka zo an warke. Shi ne
Ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.